Duk Najeriya take so ta ci gaba, to ci gaban ba zai yiwu ba in dai ba tare da arewa ba.
Da arewa ba.
Ci gaban arewa shine ci gaban Najeriya. Lalacewan arewa shine lalacewan Najeriya. Duk yadda kudu suka shirya tattalin arziki, abubuwan more rayuwa, Najeriya wata ci gaba.
Masu kallo da sauraron shirin Mabuɗi, barkanmu da sake haɗuwa wani sabon shirin. Idan ana magana ta kuɗi, kowa kunnensa da hankalinsa yakan zo wajen da idansa, musamman an nuna kuɗin. Wannan zai sa ku tuna cewa a cikin shirin Mabuɗi mun yi wani shiri wanda muka yi magana akan yadda ya kamata mu yi da tattalin arzikinmu na aljihu da yadda zai hayayyafa, bayan ya hayayyafa mu mora ba tare da ya ƙare muna zara ido ba. Yaya za a yi, in ji Farfesa Ahmad, cewa mu aiki kuɗi ya mana aiki ya samu kuɗi? Ina kyau kun tuna wannan hirar wanda muka yi mata taken cewa za ka iya yin kuɗi cikin sauƙi, amma sai ka san dabarun. Bayan mun yi wannan tattaunawa, mutane da yawa sun kalle ta, muna godiya, sannan kuma da yawa sun nemi ƙarin bayani a kanta. Musamman mun yi wasu maganganu guda biyu cewa akwai maganar mallakar gida bai taso ba in baka da jari. Muka zo muka yi magana kuma, ko in ce ya tattauna da mu akan cewa su kuɗi bayan ka neme su, to kuma kana yin yadda za su yi ne ka ajiye su ta yadda me za su haifi yan uwansu. Sai kuma inda muka yi magana akan cewa shi wannan kuɗi da ake magana a kai, duk inda ka je ka dawo, to dole ne sai ka koyi tarbiyyar kashe su. Wannan ce ta sa muka ce to yau za mu tattauna mu buɗa. Akwai wanda suke magana akan cewa ya yi wata maganar, ai a arewa, mu 'yan arewa kamar ma muna mai da hannun agogo baya ne maganar kuɗi in muka yi magana ta a cikin Najeriya. Saboda haka muna mai da ƙasar baya ta ɓangaren arewaci da abubuwan da muke yi. Wannan ce ta sa muka ce za mu sake zama da Professor Ahmed domin mu bayyana ko kuma ya bayyana mana abin da yake nufi da wannan. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, Usman.
Professor, barka da sake dawowa.
Wa alaikum salam, na gode. Thank you so much.
Ka yi haƙuri, mun san kana da abubuwa da yawa.
Yes, ba da
Amma wannan muna ɗaukar shi a matsayin aikin al'umma.
Alhamdulillah.
Za ka ɗan yi mana wata shimfiɗa a kan shirin da muka yi a baya? Na san ka ga yadda aka kalle shi dai.
Eh, gaskiya. Na ga mutane da yawa sun faɗa min cewa sun kalli wannan hiran. Musamman ma wurin maganan mallakar gida da na yi magana. Ba duk da cewa wasu ba su fahimci irin muhallin da muka yi magana a lokacin ba. Wasu suna tunanin cewa a ya za wane ya ce kada a mallaki gida. A shi Professor Ahmed Adamu shi bai da gida ne, yasa zai ce kada a mallaki gida? So kamar mutane wasu ba su dan fahimci.
Ba su gano.
So inda sun dan haƙura sun kalli hiran, tunda hiran ta fi awa ɗaya.
Ta fi awa.
Su shimfiɗa ce aka kawo aka buga misali da shi, inda har muke cewa mutum bai kamata ya tara kuɗi ba, ya ta wahala, ya ta wahala, ya tara kuɗi kawai da niyyar kawai ya gina gida. So inda za ka tara kuɗi, ka tara kuɗi, ka tara kuɗi, ka gina gida, so kuɗin da za ka gina gidan da shi, so kai kasuwanci da kuɗin.
Ka gina. Su haifar da gida
So su wannan kasuwancin da wancan aikin da kake ke samun kuɗi, sai su ci gaba da tara wasu kuɗin kuma. Su ma kuɗin da ka tara, su ma sai ka buɗe wani kasuwanci da su. Ya kasance kana da wurin samun kuɗi guda uku. Wannan abun wurin samun kuɗi guda ukun su ne za su haɗu su ringa aje kuɗin da za ka sayi gida. Sai ga shiga yanzu ga kana sana'o'i guda uku kuma kana da gida. So kaga kenan lokacin da ka gina gidan, tunda shi gida ai ba zai baka kuɗi ba. Shi gida cinye kuɗi yake. So ka tara kuɗi, ka tara kuɗi, ka sha wahala, ka gina gida. Kuma yanzu gidan neman kuɗi yake shi ma. Kai ma neman kuɗi kake. So kenan duk wahalar da kai na aje kuɗi, ka zama har yanzu ka zama bawan kuɗi kenan.
An yi ba ba.
So abin da muke so dama shine yan arewa su fahimta shine kada mu zama bayin kuɗi. Bayin kuɗi su ne wanda kullum in duk abin da kake buƙata na kuɗi sai ka sha wahala, ka sadaukar da kuɗinka, lokacinka da ƙarfinka, sannan ka samu kuɗin. To su kuɗi aiki ake tura su, ka tara su, ka ba su aiki.
So su bauta maka kenan.
Ya su bauta ma, su ma'aikata ne ai. Su kuɗi ma'aikata ne, su bayi ne. Ka tara su, ka tara bayi, ka sa su aiki. So ka tara kuɗi, ka sa kuɗi aiki. Kai kuɗi mun tara ku, ku je ku yi aiki, amma Ku nemo wasu ƴan uwanku.
nemo wasu.
So shine wato turban yin arziki. Amma ka tara kuɗi ka sayi abin da, ko ka sayi mota, Sai dai kila za ka je buga abin nan shata tasha da ake ko kuma zirga-zirga da ake, sufuri na haya. So shine za a ce ita ma ta zama kuɗi ka tara domin ka sayi abin da zai nema kuɗi. Abin da ni kawai ke so shine mutum ya fahimta shine, wato idan ka samu kuɗi, kada ka kashe duka kuɗin, saboda kamar da na ce, gibi ko kuma space gap da ke tsakanin kuɗinka da kashe kuɗinka, a wannan fagen ne kake shuka arzikinka. Idan fagen bai da girma, to ba za ka iya girba arziki mai yawa ba. So ka yi kenan, ya za a yi ka faɗaɗa wannan wannan gonar ta shuka arziki?
gonar taka ta
Shine ka rage kashe kuɗinka. Ko da ku ka samu ƙarin albashi, ko da ka samu ƙarin samun kuɗi, kada ka ƙara kashe kuɗinka. Ya kasance kuɗinka yana sama da kashe kuɗinka. So ko dai kashe kuɗinka ya tsaya daidai, ya tsaya, shi kuɗin ya ringa ƙara yawa, ko kuma ka rage kashe kuɗinka ta yadda wannan gap ɗin, wannan sararin da ke tsakanin kashe kuɗinka da kuɗinka ya kasance yana da yawa. So idan kuma wannan sararin me shukawan, in kana da sarari da tsakanin kuɗinka da kashe kuɗinka, me za ka yi da wannan filin? So wurin shukawan shine ka aje kuɗi amma baka shuka ba. Kaga ai ba zai tsiro ba. So shine muka kawo dabara muka ce idan kai saving, ka tara kuɗi, so ka shuka kuɗin. Kai ne, kamar yadda na ba da misali, kai ne manomi ne, ka je za ka yi shuka a gonarka, kawai sai ka cinye irin, sai ka ga wannan girbin, to kai za ka yi girba? Baka shuka ba.
Baka shuka ko.
To duk wanda kaga yana arziki, yana kasuwanci, yana bunƙasa, walwala, yayi shuka ne yayi. So kai ne kake yi yanzu? Kana shukawa ne yanzu?
Ko kana cinyewa?
So kaga farko sai ka tara, sannan zaka shuka. So tarawa daban, shukawa daban. So idan ka tara, idan ka yawa cinyewa daban. Idan ka tara ka ki shukawa, ka je ka sayi gida domin ka shiga, so ga kaman ka cinye ne.
Cinyewa kai, tunda gida ka siya da
Yawa. So shi kamar yadda muka ce a economics, duk saving kamata ya zama investment. Shi kamar muka ce, shi aje kuɗi kawai zaizayen tattalin arziki ne, wato leakage ne.
Leakage.
So mu abin da muke so a economics shine a kai injecting, ma'ana kai investing, ka kawo wani ci gaba zuwa tattalin arziki. So matasanmu, mu kan ku gina gida wanda ku gina masana'antu. Kamar yadda na gaya ma wani cewa da kuɗin da yake tarawa na gida, ya yi kasuwanci kaza da shi, wannan kasuwancin kazan shi ma duk abin da aka samu riba a aje ta, a buɗe wani kasuwanci da shi, ko kuma a haɓaka wannan. Ba dole ba ne sai ka yi sana'o'i kala kala, za ka iya riƙe guda ɗaya, amma ka ringa haɓaka ta, a ringa haɓaka ta, ta ringa samun kuɗi. Lokaci zai zo da za ka sayi gida ba kama san ka saya ba.
ba kama san
So mahallin shahid ne, amma mallaka gida yana da amfani. Ba wai mun ce bai da amfani ba ne, yanda ake tara kuɗi a gina shi ne shine
ya zama ya kauce. To kaga mu kamar wannan maganganun da kai duka mun gaggan shi a ƙasashen da aka ci gaba, duk kusan kowa ana ta wannan ilimin yanda ake neman kuɗi, ba ka kwashe ka ta shiga ɗaka ka kuka ko ka kundige ka kashe gaba ɗaya ba. Me isa mutanen mu suka kasa fahimta?
So ka san akwai abin da ke ce ma culture, wato al'ada ce. Ka tashi an ce ma ai rufin asiri, babban rufin asirin ka shine mallaka gidanka. Wa akwai zai ce ma shi ba zai aure ma sai ya mallaki gida. So kuma kamar yadda wani ya kira da yake cewa wallahi haka yake ta fama da matan shi, yake cewa ita ta ce ko a mallaki gida, ya ce yanzu in na sayi gida nan, yanzu a ce na mutu na bar muku gida, yanzu a shekara kila, tunda a arewa ne haya ba an tsada gare shi ba, ko an shi 200,000 ko 250,000. To 250,000 ko wata 2 ba ta kai ku ba.
Ai ban tsammanin in suna ma da yawa ko sati za ta yi musu.
To na mallaki gidan, na faɗi na mutu, na ba muku gidaje. In kun sai da gidan kuka yi bukatunku, ya ƙare.
Kuɗi
Amma in na kafa muku wata masana'anta ko wani kasuwanci, sai ku ci gaba da yaran za su iya samun kuɗin shiga, za su iya zuwa makaranta da sauransu.
sai ku ci
So kuma shi kanshi managing gidan shi ma kashe kuɗi ne.
Shi ma.
So kamar da na fahimta, canza al'ada yana da wahala. So ba mamaki ba ne wasu mutane su kalli wannan shahara da na ba da kamar baƙuwa, ko kuma su ce ba su gamsu da ita ba, ko kuma su kai mata hari. So dama sai an ci gaba da faɗakarwa ta irin wannan kafofin Sannan za a iya fahimta.
kafin a gane. Idan muka kalla kafin mu, akwai saƙon da aka aiko maka wanda har ka turo min na gani. To kafin mu maganan wannan, ga wanda yau kila ya ci karo da kai bai ga waccan hirar ba, ina fata za ku koma ku je ku lalubi wannan hirar. Yadda ake kuɗi cikin sauƙi shine taken da muka bata. Ga wanda bai san ka ba sai yanzu ya ganka, a taƙaice gaya musu abin da ka kware a kai.
Ok, so ni ƙwararre ne akan nazarin tattalin arziki.
Abin da ake ce mai economics kenan. So kuma musamman ma ɓangaren tattalin arzikin da ya shafi man fetur da iskan gas. Kuma ni professor ne, kuma ni ne shugaban rukunin, wato dean faculty. Ina sani ina neman fassarar tsangaya, tsangayar, bari na faɗe ta da Turanci ne, zai wahala da Hausa. Ni ne dean Faculty of Management and Social Sciences na Philomath University Abuja.
Philomath nan Abuja.
Yeah, so ma'ana kenan ina jagorantar department department guda tara a ƙarƙashi na a yau a wannan tsangayan.
a ƙarƙashin wannan
So kuma ni malamin jami'a ne shekara 15 da ta wuce. Sannan ina wasu kasuwanci da sana'o'i da dama.
Da wace jami'a kake kafin?
Da na Nile University, na kai shekara 6 ina Nile. Kafin nan ma na taɓa yi a Umar Musa Yar'adua Katsina.
Ni farko inda na fara sanin kake.
Yawa, Umar Musa Yar'adua, sannan sai na dawo Nile, daga Nile sai na koma nan Philomath. So ina horar da mutane, ina yin wasu kasuwanci, sana'o'i da dama a bayan shi koyarwa da nake.
Koyarwa. Idan muka koma cikin hiranmu, abin da yasa na ce kaɗan faɗa saboda shi zai ba mu ruwa mai nauyin da zai zama cewa ashe ka cancanci ka zauna na kujerar mai maganan nan. Wanda ya turo maka sako, me ya ce, me ka fahimta?
A cikin bayanan da muka yi wancan karan, akwai wuri da ya yanko.
Magana
Ya ce shi ba wai yana so ya attacking ɗina bane ko ya yi debate da ni, amma da Allah yana so a ƙara mishi haske akan magana da na cewa Arewa ita ke hana Najeriya ci gaba.
Shi sa ce to ka zo duk a ƙara mana gaba ɗaya.
To maganar da na yi, na ta faɗin ta, na ce mata na cewa na Najeriya ba za ta taɓa ci gaba ba ba tare da Arewa ba. In dai Arewa ba ta ci gaba ba, to Najeriya ba ta taɓa ci gaba ba. Duk Najeriya take so ta ci gaba, to ci gaban ba zai yi ba in dai ba tare da Arewa ba.
Da Arewa ba.
So ci gaban Arewa shine ci gaban Najeriya. Lalacewan Arewa shine lalacewan Najeriya. Duk yadda kudu suka shiryu, duk yadda kudu suka shirya tattalin arziki, abubuwan more rayuwa, Najeriya wata ci gaba dole sai Arewa ta shiryu. Matsalan da na gaya mishi a dona mishi voice note, na ce mishi wato in ka duba duk matsalolin Najeriya, mafi yawanci sun ƙare Arewa ne.
A Arewa.
Yanzu bari mu ɗauki misali farko, talauci. Idan ka duba jerin Yawa, talauci.
Rashi.
In ka duba jerin jihohin da suka fi kowanne talauci a Najeriya, ka ɗauki guda 12 dozin na farko, guda ɗaya ce wanda ba
a cikin 19 nan.
A duka Najeriya.
Duka ƙasa a 36.
Duka Najeriya 36. Ƙasashen jihohin da suka fi kowa talauci, Guda 12 na farko na sama wanda suka fi kowa tsananin talauci, guda ɗaya ne wanda ba na Arewa ba, Bayelsa.
Guda 12.
Amma duk 11 mafi tsananin talauci duka daga Arewa ne. Kuma in ka duba yawan al'umma daga Arewa, mun fi kowa, mafi fiye da rabin yawan 'yan Najeriya daga Arewa ne.
To me faru?
Saboda a Arewa muna magana Najeriya miliyan 250. So fiye da rabin wannan daga Arewa ne.
Arewa.
So kaga bayan za a yi Najeriya ta ci gaba ba tare da mafi rinjayen yawan al'ummata ba.
Ba zai yi ba.
Kuma idan ka duba yaran da suke ba sa zuwa makaranta, ko kwanan nan na yi tafiya a hanya, muka ga wasu yara tsakar rana suna tallar ruwa da fiye wata tsakiyar rana fa, ba su je makaranta ba. Wasu suna roƙo, wasu suna talla. Haka za su zo kuma su talla, ba su yi ciniki ba. Gashi sun gaji, ransu ya ɓaci, gashi kuma suna da desperation, suna da son samu cin nasara a rayuwa, suna ganin manyan motoci suna wucewa.
Ba a samu kuɗin ba.
Daga nan shikenan sai zuciyarsu na tafasa, wata na sai ta fashi.
Zuciyarsu na tafasa.
Daga nan sai a ce ku zo a kashe wane ko a ɗauki bindiga, za mu ba ku kaza.
A yi kaza.
Yaro ya shekara 5 yana yin wannan wahala, wani ya zo ya bashi bindiga ya samu 100,000.
Ya ga ko miliyan.
To kaga nisa ba zai ba.
Zai je
So kuma bai je ya ilimi ba, bai koyi ba wanda ya nuna mishi soyayya.
Bari ya gane bambancin.
So shi soyayya sai an nuna ma ita sannan zaka iya nuna ma wani. Sannan shi bai san value na rayuwar shi ba.
Da haushin kowa kenan.
Eh mana, ai shi haushin kowa ke, shi bai ƙi ba ma duniya ta tashi yanzu kowa ma ya mutu, so da masu shi su ma nasu ya ƙare.
Ya ƙare.
So kaga irin wannan, shi akwai wanda ya ce ma shi gwanda ma a yi ruwan super glue, kowa ya tsaya check. Ka ji ba? So wani shi ce wani shi cewa shi cewa inda akwai inda ma zai hura kahon duniya ta tashi yanzu zai je hura duniya ma ta ƙare, saboda shi yanzu gobe shi tsoronta yake ji.
Kowa ya Duk kowa ya Tashi hankali. Saboda haka bai ƙi ta mutu a mutu ba kawai.
Eh, kawai yanzu din Tsoro yake yi, ya za a iya kai gobe, in ya kai gobe wani irin bala'i ne zai faru shi, saboda bai da abincin da zai ci, bai san ma, bai da burin da yake so.
Bai da tabbas.
So irin waɗannan sun yi yawa, ba su je makaranta ba, kuma mafi yawanci yara ne yanzu.
Oh,
Idan yaran nan wanda suke yanzu shekara 15 abin da ya kasa, ka kara musu nan shekara 15, su kai shekara 30. Shi yaro ɗin shekara 30 bai samu irin wannan gatan ba, bai samu ilimi ba, ya sha tashi cikin wannan frustration, ba sana'a. To wani irin rashin tsaro za mu iya shiga? So shi sa na ce arewa muna cikin matsala babba, da kuma mu ne za mu kama wannan maganin. Na mishi magana, na ce mishi insecurity already yanzu rashin tsaro ya yi yawa, ga rashin ilimi, ga shi duk sana'o'in da ake yi, sana'o'in da ake ce ma a turanci informal sector ne, wanda ba manya-manyan sana'o'i ba ne. Daga a ce ma ka buɗe shagon provision, ka buɗe shagon sai da ɗan wani abu kaɗan haka, ka saro ka sa, ba production, wutan ma babu. A arewa ka je duka mafi yawancin jihohin arewa, da wuya ka ga jihar da ake samu akalla awa 10 na wuta.
Menene ka ba da ga yakurin katse ka, menene bambancin maganar ka ta cewa arewa muna maida ta baya da irin wannan abubuwan da ka lissafo, da kuma bambancin maganar Very Dark Man da ya ce ai arewa tana ja Najeriya matsala? Me bambancin maganar ku? Saboda kila shine abin da ya sa maybe wasu suka yi
Ni ban ce arewa tana jawo
Yawa, ina son sa nake son mu ware da kyau su gane bambancin taka da tashi.
Ni tawa abin da nake nufi shine wato nauyin da arewa ta yi ma Najeriya, saboda kamar yanzu kai ne yanzu ka yi yunƙurin zaka tashi, sai a hannunka na dama sai in dora ma wata kaca, kacan kuma nan ga wani katon dutse, duk da jikinka ya so ya tafi.
Take Ko da kujerun nan ka haɗa ai sai a hankali.
To ko da kujerar na haɗa ka da shi, gashi dan da ke dama
Dama ga jiki kamar ruwan aski.
So yana da wahala ka iya tashi. So ka kenan abin da aka dora ma a hannunka shine ya riƙe ka. So inda za a katse wannan matsalolin da wancan ɗin nan, za ka iya tashi, ka yi ka tashi. So wannan matsalolin da suke mai arewa katutu su ne ke ma bayanin su, su ne nauyin. Don mu fahimci nauyin, ba arewa ita ce matsalar ba.
Nauyin ne.
Nauyin da ta yi ma arewa, hannunka ɗin da ya riƙe ka ba shine matsalan ka ba ai. To ba ka yanke hannunka ba. Za ka duba wani nauyi ne da ke jikin hannun naka da za ka yanke.
Yanke ka samu ka
To shi ne nake fahimtar da shi cewa ga dalilin da yasa na ce arewa tana wato delaying ci gaban, jinkirtar da ci gaban Najeriya.
tana dan jinkirta. Ba tana hana.
So kaga Mu yi maganan yawan mace-mace na mata da yara asibiti da rashin kulawa da kuma rashin abubuwan more rayuwa.
jinkirta.
Na je Lagos kwanan nan. Kawai wani driver na sai yake cewa ai shi ya gode ma shugaba Buhari. Shugaba Buhari ya yi musu wani katafaren tashar jirgin ƙasa da ya haɗa, ya taso daga Lagos har zuwa Ibadan. Cewa yanzu in ya gana zai tafi makaranta Ibadan, kawai cikin awa 2 zai je Ibadan ya hau jirgin ƙasa.
Ya makaranta.
Ya je ka aje motar shi, ya je jirgin ƙasa. Ya ce idan ka je wannan tashar jirgin ƙasan, za ka ce ba a Najeriya kake ba. To cikin zuciya na ce, to mu wannan ai shugaban ƙasan da ya ga arewa ne. To shi President Buhari me ya yi ma arewa irin wannan?
Me ya faru?
Ga su 'yan kudu su suna godiya gare shi cewa suna more irin wannan.
Gare shi.
Yanzu duk a arewa babu wani taragon jirgin ƙasa da ya ɗauki jirgin ƙasa daga wani jiha zuwa wani jiha.
Ko na tsakanin birnin tarayya Abuja zuwa Kaduna, ya aka yi kariya da shi?
So shi ma yanzu ban sani ba ko yana aiki har yanzu.
Yana aiki, na zo ma.
Yana aiki. So wannan kayan shi kaɗai ne zamu iya cewa.
Amma ɗan da ƙyar aikin.
Shi kaɗai ne zamu iya cewa za ka iya tashi daga Abuja ka je Kaduna.
Ka je Kaduna.
Amma ka je arewa, akwai jirgin da zai tashi daga Kaduna ya tafi Kano?
Kano.
Ko daga Kano ya tafi Sokoto?
Jigawa da sauransu.
You understand? So wannan infrastructure da shi, titin mu tsakanin Abuja to Abu Kaduna, na zuwa Kaduna, har yanzu ba a gama shi ba.
Wannan Ba gama ba.
Kwanan na bi hanya. Har yanzu ba a gama shi ba. So kaga wannan gibi na wato abu na zamani.
Kuma wakilanmu na a siyasance ba sa ja mana matsala?
To ai ita siyasan da muke a arewa ta kasuwanci ne da neman mukami. Ba ma yin siyasa ta aƙidan ci gaban arewa.
Kamar yadda kudancin sukan yi.
Kamar yadda kudancin suke yi.
Don gaskiya sukan yi nasu.
So So bari gama wannan sai in zawo kan wannan gaban. Akwai matsalar kuma na wato in ka nemi, tun da mu arewa mun dogara ne sosai akan noma. So shi ita kuma noma akwai tana buƙatar, tana fuskantar wani abu da ake ce ma desertification, wato kwararowar hamada ko kuma raguwar albarkar ita gona.
Ƙasar noma.
Ƙasar noma, inda da gonar da kake yin buhu 10, yanzu kila da ƙyar za ka yi 5. So productivity din ya ragu.
Sannan akwai deforestation. Deforestation. Sannan cire itatuwa, sai a je a ciro itatuwan daji a zo a yi gawayi da shi.
Sahara kuma ta gangarowa.
Ta cire gangarowa. So wannan yana kawo mana matsala. Sannan mata mu mira su kawai su 'yan gida ne. Mata, mace kawai so ake kawai ta tashi kawai, only thing za ta iya kawai shine ta zama kawai ba ta da komi sai kawai a cikin gida. Ba za ta ba da gudunmuwa A al'umma da kuma tattalin arziki.
Gudunmawa a al'umman ba.
Duk da cewa addini ya kawo cewa za ta iya yin sana'o'in da bai sa ma addini ba. Ba wai na ce Eh, ko a cikin gida ne.
cikin gidan ne kuwa.
Ba wai na ce kuma mata su je su yi abin da bai dace ba. Ba wai kuma na ce su yi sana'o'in da addini bai aminta da shi ba, ko kuma su yi halayya ɗabi'un da addini bai so.
Cewa sai sun
Da abin da za su yi kasance cikin tarbiyyar addini ne, yadda addini ya tsara.
Kuma ko daga cikin gida su iya ba gudunmawa arziki, tattalin arziki.
Yau Eh, so kaga mafi rabin yawan mutane mata ne. So kaga in ka ce mata su ba su ba da gudunmawa ta arziki, So kaga rabin al'umma sun zama kawai ci ma zaune ne.
Akwai matsala. Sai ya
So sannan ba mu da wato wata ajanda, buri da muke so mu yi collectively mu as 'yan arewa guda ɗaya, wanda kowa burin shi ɗaya ne, a aiwatar da wannan abu. So mu kawai abin da muke yi, mukami muke so kawai. Ai ni ne shugaban ƙasa, ai shugaban ƙasa dan ɓangaren mu ne.
Shikenan.
Amma to me dan ɓangaren naku yi? So Sannan matsalar mu hada 'yan siyasa din da wanda suka ci gaban mu, ko mu haɗa kanmu mu taimaki waɗanda muke sa ran za su iya taimakawa ƙasar jihar ko kuma arewa, sai a ringa musu hasada da Zagon ƙasa.
Me alfanu? Arewa. Da zagon ƙasa.
Ko kuma ga wani wuri ya kamata a ba wani dama, mu ko a sa wanda ya fi cancanta, sai a kawo wanda ya fi zama wato loyal ko kuma ɗan gaban goshi.
ɗan gaban goshi kawai.
Ba a kawo wanda suka cancanta. A arewan muna da masu cancanta, sai wanda kake tunanin zaka iya juya shi ko wanda naka ne, wanda ka san ba da So wannan su shine matsalar su.
Sai mai uwa gindin murhu. Sai yanda ne da shi.
Abinda na ce shine, share da na ba da ko kwanan da na je jihar Bauchi da na yi jawabi, share da na ba da na ce wato sai mu fidda rai cewa shugabancin siyasa ba zai kawo mana ci gaba a arewa ba. In dai shugabancin siyasa ne, ba zai kawo mana ci gaba a arewa ba. So mu as mutane, mu ne za mu zo mu kawo kanmu ci gaban da muke so. So duk matsalar da muke fuskanta a arewa, kada mu taɓa mu cire tunanin gwamnati. Mu mu zo a matsayin ɗan arewa, Me za mu iya yi ma arewa idan ba gwamnati?
Yan arewa. Me za mu
Ya za a yi mu warware matsalan rashin tsaro? Idan ba gwamnati, ya za a yi mu warware matsalan ilimi? Idan ba gwamnati, ya za a yi mu magance matsalar rashin aikin yi?
Aikin yi.
Saboda ai shi rashin tsaro kamar ruwa ne a cikin tukunya. Ruwan ya yi zafi na tafasa, kai kuma baka son ruwan ya yi zafi, ya yi zafi, in ka sa hannunka za ka ƙone. Sai ka sa mishi, sai ka sa wannan ruwan zafin, ka sa mishi ruwan sanyi. Ai zai ɗan yi sanyi kaɗan, amma kuma ga wuta tana ci a cikin murhu.
Ɗan dafa.
Shi ma ruwan sanyin da ka sa yanzu, shi ma zai Zai tafasa.
Zai tafasa. Da ka bashi wasu
So ruwan sanyi kawai muke sa ma ruwan zafin, amma ba mu kashe wutar ba.
So kaga ruwa ba zai daina zafi ba.
Ruwa ba zai na zafi ba. Rashin tsaro zai ci gaba da abubuwa biyu ne suke ta'azzarar da rashin tsaro: talauci da rashin ilimi. Duk inda ga rashin tsaro, wani abu ne guda biyu: talauci Da rashin ilimi.
rashin ilimi. Jahilci da talauci.
So idan ka ce sai shugabannin siyasa na gwamnati sun za su matsala maganin matsalan, to ba za mu So akwai abin da ake ce ma power illusion.
Akwai matsala.
A ina iko yake? Shin iko tana kan gwamnati ne ko tana wurin al'umma?
Ko al'umma.
Al'umma su gani suke yi iko na hannun Gwamnati.
gwamnati.
Shi suka yi suka kama hannunsu suka yi shiru, gani suke ko me zai faru, in ma attack ne, hari ake kai musu, gwamnati za ta iya, su ba su yin komai ba.
Ya
So sun wato kamar yadda wani masani ya ce, wato shi iko yana nan a inda kai tunanin yake. In kana tunanin iko yana wurin gwamnati, to yana wurin ta. In iko kana tunanin yana hannun ku a matsayin ku mutane, to yana wurin ku.
Yana Iko. Dan ba za ku
Kuma da kun yi yunkura za ku yi, to za ku samu damar yin. Ko kwanan nan a Nuru Mosque na yi wannan lecture, na ce wai ana magana ba malaman makaranta. Muna da isassun malaman makaranta a arewa. Kowa malami ne.
Me matsala?
Kowa ma shi zan ke magana kenan. Kowa ya kasance zama malami ne. Ni nan ya kasance a ce ina secondary school da nake koyarwa. Kai ma haka, a ce akwai secondary school da kake koyarwa. Kada a ce wai malanta da koyarwa wai sai an ware shi wai ga wanda gwamnati ta ɗauki haya tana biyan su albashi, wasu kuɗi za su koyar a makarantu.
Kana nufin volunteers.
Volunteers. Wai ko a ce wa makaranta sai wanda gwamnati ta gina. Wato Kawai mu a matsayin da mutane, har kuɗin da muke buƙata wurin yin da ayyuka, wallahi kada mu tunanin gwamnati. Mu zo mu yi, mu as people, mu sa ajandan mu, mu sa kuɗin mu. Akwai lecture da na yi a Kano ai, wanda ta tafi viral, mutane da yawa sun kalla, wanda na faɗi abubuwan da 'yan arewa ya kamata su yi, su wato canza akalan. Har ne magana wani asusu da kowa zai dinga bada kuɗi 10,000, 20,000 duk wata. A tara, kowane gunduma za su iya tara ko jiha ne za su iya tara triliyoyi nawa na faɗa lokacin, su yi ma kansu abubuwan da zai ci gaba. Duk shekara ku ɗauki aiki ɗaya, ku yi ma jihar ku, ku yi ma garin ku, ku yi ma local government. Har na dawo na maida shi a gundumar ku. Wato ba ni a wurina fa, inda za a magana ci gaba, babu gwamnati.
Kuma ina gwamnati ai dole ta ji kunya ta shigo.
Mutane ne ake buƙata.
In ma kuka yi.
Dole ta shigo, ta shigo. Kuma sannan za ku iya cewa idan mu mun yi, ku me hana ba ku yi ba su gwamnati Ko ku ba gwamnati ba.
Ba ku yi ba. So kalubalanta za ta zo.
To a lokacin ne kuma A lokacin ne 'yan siyasa da 'yan gwamnati za ku ce in dai ba za ku iya mana kwatankwacin abin da muke yi ba, to ba za So kaga iko yana hannun mutane.
Ba za mu zaɓe ku ba wai. Ba za mu kai ku fawa. Mutane.
So idan kana so ka canza hali, ba zai yiwu ba ta hanyar canza shugaba. Ko so dubu mu canza shugaba, arewa ta ci gaba ba.
Sai mun dawo baya.
Duk zaɓen da za mu yi, duk zaɓen da za mu yi, duk jam'iyyar da za mu canza, kowa ya za mu zaɓa a shugaba, arewa ba taɓa ci gaba ta hanyar kawai canza shugaba.
Sai mun dawo kan wannan
ko canza party. To mu ko muna nan hankalinmu, a wani ya koma jam'iyya kaza, wani ya koma jam'iyya kaza, a shugaba kaza. Wallahi duk wanda za mu canza ba zai canza yanayin da muke ciki ba.
Tunaninmu. Sai mun canza.
Sai mun canza mu a matsayinmu na mutane. Kamar yadda na faɗa a Bauchi, na ce hanya ta zuwa ma ci gaban cin nasarar Najeriya shekara 50 ne. Sai mun yi shekara 50. Akwai lokacin da na kawo Professor Lumumba daga Kenya.
Lumumba.
Na kawo shi, nake tambaye shi, na ce mishi, kana tunanin Najeriya za mu ci gaba? Bai so ya ce min a'a ba, sai ya ce it's a long journey, ya ce tafiya ce mai tsawo.
Irin zaman dan kaina ga.
To ni ko nazari nazari nazari, so ina son mutane su samu imagination na ma tafiyar. Sai na ce kawai shekara 50. Sai ce a shekara 50 din ma ita ma sai mun yi abubuwa guda biyar Kafin ma ka fara irga, okay, day one, rana ta farko a shekara 50 din, kafin ka fara cewa yau ne rana ta farko, sai ka yi abubuwa guda biyar, sannan za ka fara irga wannan shekara 50 ɗin.
kafin ya yi. Ta farko. Sannan ka fara lissafi.
So in baka fara wani abubuwan guda biyar ba, wannan shekara 50 na ba ma fara ta ba.
A taƙaice wani abubuwa ne guda biyar?
So Ai bai kamata ma ka ce mun taƙaice ba, Haji Usman, because Yawa yawa, su ne sirrin.
Wannan lokaci ni ina da lokaci. Ba ni
Because yana na yi shi da turanci, amma zan faɗe shi ma da Hausa yanzu. Na farko shine abin da zan faɗe shi da turanci sai in fassara, abin da ake ce ma common purpose, wato ya kasance dukkan mu burin mu ɗaya ne, abu ɗaya muke nema.
Manufa.
Ba manufa ɗaya ce, yawwa, manufa ɗaya ce. Ba saɓanin yanzu yadda muke, kowa manufa kanshi yake. Kai cin nasarar kanka kanka kake nema, ni ma ya za a yi mafitar kaina, kowa mafitar kanshi yake nema, ya za a yi fice.
Kai ya rarrabu.
To kowa manufar shi daban. To ya za a kasance arewa din ita ce manufar mu ita kadai Ko da ni zan asara, za kamata in zama shugaba, ma'ana haƙura da shugabanci na Saboda arewa.
muke kallo. saboda arewa.
Zan iya samun kuɗi, amma na haƙura saboda arewa. Ya zama common purpose. Har na bada misali, na ce kamar wata ƙato giwa ce, ga wasu mutane a sama, su ne shugabannin akan giwa, ga mutane da yawa a ƙasa, su ne mabiya. Amma mutanen da suke saman giwan nan sun ɗauko ƙatuwar adda mai kaifi, wannan na saran wuyan giwan nan, wannan na saran kunnanta, wannan na saran fuskanta, wannan na yanka nama. Su ne shugabanni. Kowa yanka yake yi, kowa kanshi yake yi, da yadda kanshi na sa nama a ciki. Su kuma na ƙasa suna complain, suna ce a wayancan suna cutar wannan giwa tamu, suna yankan namanta, su sa wannan giwa ba ta ci gaba. Amma su ma ga suna a ƙasa, su ma suna riƙe da addas.
Suna neman su sare nasa raba.
Suna to ko ba su iya hawa sama ba saboda ba su iya samun nama ba, amma dan kofatin da za su ke iya ganin giwan nan sare shi suke yi.
Za su Da ƙwaurinta.
Amma suna complain cewa ga su can a sama, su ma suna sare giwa.
Duk da an tare za a kashe giwa.
Za a kashe giwa. To giwa ita ce Najeriya. Kuma wai sai ka ce wai kuma giwa ta ki tafiya. Kuma ga shi Karewa ta faɗi.
karewa ma za ta yi. Har ta ƙare tunda kun cinye.
Kai kuma kuna so ku yi tafiya da ita shekara 50. So ya kasance ya za a yi wannan giwan, kowa ya za a yi Manufarsa a gyara giwan nan saboda akan Yau ta yata lafiya.
Manufarsa. ta da lafiya.
A an ji giwa ta yi kuka, me take so ne? A bata ruwa, a bata ciya, a bata kaza. To kaga babu wannan manufa na bai ɗaya, common purpose. Shi sa Najeriya ba za mu ci gaba. So duk shekara 1000 in za mu yi shekara, za mu yi zaɓe so 1000, mu canza shugaba so 1000, idan ba mu da wannan common purpose ɗin, Giwa sai ta faɗi.
giwa sai ta faɗi.
So na abu na farko kenan. Abu na biyu shine justice.
Adalci.
Wato adalci da hukunta wanda ya yi laifi nan take, da wato rewarding, wato ne rewarding?
Ba da lada.
Ba da lada ga wanda ya yi abin alkhairi, ko sakamako ga wanda ya yi alkhairi, sakamako dai kai da abin da kai.
Sakamako.
So sai kaga mutum ya ci kuɗi amma ko ba a hukunta shi ba. Mutum ya yi aiki ba a yaba shi ba. Ka yi hali na gari, ka yi ɗabi'u na gari, ka yi riƙe gaskiya, ba wanda ya baka. Sai ma dai a tuhume ka ko kuma a ce kai ba mutumin kirki bane ba. Kai in ka hau kai adalci, ba ka ci kuɗi ba, mutanen ka ma zagin ka za su sai a ce ka hau Matsiyaci ne.
Ka ga matsiyaci. Ce, ai mai ko a tattalin mai ka sa matsiyaci, haka ake cewa kanda.
So ake ka je ka hau ka yi zalunci, Sai a karama ka. So kaga ba justice. A cuci wane, a kashe ma wane, a ƙwace mishi wane. Wato mutane ba su da yaƙini akan ma sashin adalci na Najeriya, wato hukunci. Ko a Rwanda, na buga misalai da dama a Rwanda cewa dalilin da sa suka ci gaba saboda adalcin da su ya biyo bayan kashe-kashe mutanen da suka yi. Wannan labari ne mai tsawo.
genocide ɗin nan.
So na biyu kenan. Abu na uku wanda shine mai muhimmanci shine sai mun canza al'adarmu, al'adar da ta ce mafi girma, mafi cin nasara a garinku, a al'ummarku, shine wanda ya fi kuɗi da wanda kuma ya fi mulki.
Mulki. Shi yake da daraja.
So yanzu ba wani wanda ya ci nasara in dai ba mai kuɗi ba Ko mai mulki.
ko mai mulki. Kowa wulakance yake.
So idan har al'umma tana girmama kuɗi da mulki kawai, ita ce abun yabo, ita ce ƙarshen cin nasara, to na al'umma ba ta shiga ba.
Ake kallo. Fiye da mutuntaka.
Saboda ai shi ci gaba culture ne, ɗabi'a ne, halayya ne. Je na je wani taro, shi za ka ga na sa wannan a Ireland, embassy na Ireland. Kuma yana za mu yi sallah, kawai muka samu wani wuri clean muka yi sallah. Sai na ce ma abokina, na ce mishi, kallon na wurin da ya kyau. Yan Ireland suka zo Najeriya amma suka gyara, amma muka je ma'aikatan muka je ka gani.
Suka yi wannan. Abin kunya.
So kaga sun dawo saboda culture su, duk inda suka tafi sai sun tafi ci abin su.
Gaske ne. Sun tafi da
So in ba mu canza wannan culture ɗin ba, to za mu taɓa ci gaba.
Mu kazantar ma Normalizing ɗinta ai.
So kaga har na buga misali, na ce a Rwanda, duk Rwanda ba leda. Duk Rwanda ko ina ka je abin da fulawoyi ne, shukoki ne, ko ina abin nan clean.
A Afirka Kowa ma yadda cewa ya fi kowane gari tsafta kusan yanzu a Afirka.
To So za mu kawo labarin ta daga baya. Barin gama wannan. So sai mun canza cewa ya za a yi mutum ya ilimi, ya tarbiyya mai kyau, ya kawo cin nasara, ya kirkiro wani abu sabo, ya zama mai gaskiya da riƙon amana, shine mafi fifiko a cikin ku, ba mai kuɗin ku ba, ba mai mulkin ku ba. To yanzu kowa kuɗin yake nema, kowa mulkin yake nema. Saboda me?
Sakamakon wancan.
Saboda ai in ba kai kuɗi ba kai mulki ba, kai ba kowa bane ba. Kowa al'umma ma yana ka zai yi, kowa zagin ka zai yi. Duk ilimin ka, duk cin nasarar da ka kawo, duk yadda ka canza rayuwar mutane, in dai kai ba ka hau mulki ba, to kai ba ka kai ba.
Mutunci ba Ko baka yi kuɗi ba.
Akwai wanda yanzu shi misali kamar shi wani comment, shi gani yake yi a matsayin ni ne wanda na taɓa yin takara, yana ga shekaru 8 ne ko 2018 ne, 8 da suka wuce na taɓa yin takara reps, ban ci ba.
Reps.
To shi har yanzu gani yake yi ni a matsayi wannan wanda ya kasa cin reps ne.
Ba a matsayin
Me ga a matsayin wani professor ko wani abun da muke yi.
Ahmed ba. Wanda yanzu yake to wasu abubuwa na matasa su.
Yawa, to shi bai kallon shi wani ai ba komai bane, ka rana can dai kai ne kasa cin reps.
Saboda ka ba kai ba kowa bane.
Kai yawa, kai waye kai wanda Ka kasa yawa.
Kama kasa cin rep? Irin wannan. Oh my God.
So wanda ko da ko za ka yi abin da ya fi ɗan reps ba da gudunmawa.
Yanzu abin da kake din ba muna gani ba, su ba an social media suna gani.
To kaga to ina gana ma ne mindset na mutanen mu.
Bai kuma muhimmanci
So kai baka kai ba, duk inda ka yi wurin ci gaba al'umma da riƙon gaskiya da amana da taimaka mutane da canza rayuwarsu, to in dai kai baka hawo mukami, shi za ga mutum yana kana ƙoƙari, kana ƙoƙari, a ce professor ka fito takara. Shine best mataki da na gaba da ya rage, ko da ko abin da kake yanzu ya fi irin cin nasarar da wanda yake kai yake kawa yanzu.
Wani aka kalli program na ma yana maganan kai kamata ku fito ku shiga siyasa, ce ba ni dai a
Eh, ni ma na ga akwai masa wani ya ce a fito takara. Wato kawai mun kayyade cewa kawai abin kawai zamu iya yi na cin nasara shine siyasa. Na yarda cewa idan aka hau mulki zaka samu dama ka canza al'umma da sauransu. So amma kuma kada ka ce wai sai lokacin.
Fara wani abu.
Saboda in ka ce yanzu sai ka shiga system za ka iya canzawa, system din zai kada ka. Kai kaɗai ba za ka iya canza Najeriya ba, ba za ka iya canza, saboda in ka hau a matsayin shugaba, kila jami'an ka da kai ake da su mafi yawanci duk yan cin hanci da rashawa ne. System din ma na cin hanci da rashawa ne, kuma kai ba ka saka canza shi ba.
Ka koma matakin farko kenan.
Ka koma wata baki farko.
Na manufa ɗaya.
To kaga sai in ka ce sai ka nace ma siyasar nan, to wallahi zaka taɓa lokaci kana kuma ka zo a hanya sai ka kashe kuɗi.
In baka da kuɗi yanzu, ka isa ka fito takara yanzu ka ce baka da kuɗi, ka ce kai a zaɓe ka?
Bai yiwa. Bai yiwa.
So wataƙila sai mun jaraba nan gaba.
Mutunci kuɗi.
Wataƙila sai mun jaraba wani tsari, wani ya fito takara, mu gwada mu ga ya za a yi. Shin mutum zai cin takara ba da kuɗi ba?
Ko ba da kuɗi.
Zai yi wahala. Ba na ce ba zai yi ba, zai iya yiwa.
Zai wuya.
Amma zai wuya. Za a ce da ka takara ka zo ka ga mutane ka gaisa da su, a ce a wancan matsiyaci ne, ya zo ya mana bai ba mu ko sisi ba.
Bai da komai.
To cancanta ka kuɗinka ne.
Ya riga ya gaba.
To kaga tsarin da ce ka bi kai ka tara kuɗi, sannan zaka je ka hau ka shiga, sannan za a ce sai ka bi sannan za ka kawo canji. To in baka da kuɗin fa?
Bai yiwa.
Ko kuma baka da, kana da kuɗin amma baka so kai gambling ɗin kuɗin ka akan wannan hanyar, tunda ai baka sani. So a guji da abin da Abu na uku kenan, wato sai mun canza al'adar mu na cewa akwai abubuwa na cin nasara a rayuwa ba wai kuɗi da mulki ba.
Kaga na uku kenan yanzu. ba kuɗi kawai
Sannan na huɗu shine a cire wato albashi mai tsoka da ake ba jami'an siyasa ko kuma shugabannin siyasa.
Daga can sama nan zuwa
daga sama har ƙasa. Yanzu in matashi yana so ya kuɗi nan da nan, tunanin da kawai zai fara yi na sauƙi shine ya bare ya takara. In ka ajiye mutum zaɓi, ka ce mishi takara ko mukamin siyasa a ɓangare ɗaya, ko kuma a ɗayan ɓangaren ka sa mishi sana'a, wani zai zaɓa?
Takara zai zaɓa.
Takara zai zaɓa. A ce an baka takara a jam'iyyar da ke ci, ko kuma za a baka mukami a gwamnatin da ke ci, ko kuma a baka Jari kai sana'a.
jari. Gaskiya siyasa za shi.
Siyasa za su shiga.
Na biyu shine kila baka.
In dai har zaɓin mafi yawanci mutane zaɓin siyasa suke zaɓa ba kasuwanci ba, idan sa so su yi kuɗi, to ba za mu taɓa cin nasara ba. Saboda ya zama kasuwanci ne ita siyasa yanzu, kasuwanci ne, ba wai ci gaba ne na ba da gudunmuwa ga ci gaba al'umma. Mutane suna da ideas, suna so su ba da gudunmuwa, amma ba su da jari. Saboda ai su shiga kasuwancin siyasa, ka zuba jari, ka sayi jam'iyya da 'yan jam'iyya, zai da ka takara, ka sayi mutane, ka sayi ƙuri'unsu, ka hau mukami.
Shikenan, ka maido kuɗin.
So wanda ke da idea da son ya ba da gudunmuwa bai da kila wannan jarin. So dole sai ya kasance mutum zai iya hawa shugabanci amma ya gama kuma yana nan a talakan shi.
Ya yi
Ba wai talaka ba, yana nan yanda yake, bai wai Bai ci kuɗin kowa ba, kuma bai wani arzikin da wai da wannan mukamin yasa ya zama arziki ba.
kuɗin kowa ba.
Ya kasance duk wanda ke tunanin arziki kada ya tunanin mukami na siyasa, ya yi tunanin kasuwanci. So duk ƙasar da so duk ƙasar da dai ana tunanin cewa in za ka yi kuɗi siyasa za ka shiga ba kasuwanci, wata ƙasa ba ta ci gaba. So a gurguje, na huɗu sai na biyar.
A kan hudun, ai muna nan.
Yawa. Yawan al'ummar da tafi ƙarfinmu.
Yawan mutane.
Yawan mutane. Yes. Duk rana ɗaya, duk rana ɗaya sai an haifi akalla yara 26,000 a Najeriya.
A Najeriya 26,000. Misali.
Yau ɗin nan nake ma magana.
An haifi
An haifi yara, za a haifi yara, ba a gama haihuwansu ba, yara 26,000. Duk rana. Duk bayan shekara 20 sai mun ninka.
Arziki kuka ce haihuwa, yawan al'umma gari yana kaci To bani bayani.
Masu amfana ba, masu amfanuwa. Eh, sai yanzu ka tara al'umma, amma al'umma sun zama wato nauyi. Ya za ka ci gaba?
Liability.
Liability. So kaga ka misali China. Mutane dai sun kawo misali China, China, China ta yi wa mutane ta ci gaba. To ai su China, duk yaron da aka haifa yau ɗaya zai ƙara tattaɓa ko kuma cicciɓa tattalin arzikin ne. Saboda yaro ɗaya ka haife shi, zaka je koya mishi wata basira, wani iya wani abu. Kila wani yaro kawai za a koya mishi cover wannan yin waya, wannan cover waya kawai ita ya riƙe.
Ko yin kofin nan.
Ko kuma yin kofi, ko kuma teburi, ko kuma yin kyamara. To kaga duk yaro ɗaya kamar ka ƙara ma yawan kyamarori ne yawa a China, saboda ka haifi yaron da zai yi kyamarori, ko kuma ka haifi yaron da zai iya yin fitila.
Ko agogo.
Ko agogo. So duk yaro ɗaya ka ƙara tattalin arziki. So amma yanzu Yawa, ba ci ma zaune.
Ba ci ma zaune ba.
So in ka tara yawan al'umma yanzu, ka misali duk shekara ana haifon yara akalla miliyan 10, miliyan 7 a Najeriya. Miliyan 7 akalla minimum kenan. So miliyan 7 yau an haifi shekara, wannan shekara so kaga nan da shekara 7 yaran sun shiga primary school. Shin nan da shekara 7 muna da mazauni a primary school na miliyan 7? Muna da health care na yara miliyan 7? Banda na saman su. So wato sai mun ci gaba a daidai Wato infrastructure daidai buƙatuwar al'umman mu ya kasance shine daidai yawan al'umma.
abincin da za su ci.
Idan buƙatuwan al'umma ya fi abin da ke cikin al'umma, So kayi kenan za a samu gibi. Ma'ana ga mutane suna buƙatar healthcare, suna buƙatar ilimi, suna buƙatar
abincin da za su ma da za a noma su ci.
To yanzu muna magana police ma kawai, jami'an tsaro 300,000 da wani abu.
Guda nawa ne? Kwata-kwata a mutane miliyan 200 da wani abu.
Kai ba su isa ba, kuma kullum karuwa suke. Mun da shekara 20 sai muka miliyan 500.
Kuma ba mu ji ana ta ƙara police ba.
Ba mu ji ana ƙara makarantu ba, ba mu ji ana ƙara asibitoci ba. Shi za ka ga yanzu al'umma ta yi yawa, amma ba mu da hurumin da za mu shirya da su su ba da value to the economy.
So Ta tumbatsa tana zubewa.
To yawa, to tana zubewa. Ni magana yara suna zuwa maka, wallahi akwai iyayen da suke tura yaran su bara, wallahi ba da niyan karatu ba, saboda nauyi ya musu yawa, bari su saki yaran, kada nauyi ya dora musu.
Ba za su
Tunda akwai wani nanan wani mai nazari an hira shi kwanan nan, yake cewa an tambayi iyaye, me yasa kuke tura yaran ku bara? Sai wai saboda wai su koyi ilimi. A ce to aka kawo ilimin fa anan, a na cikin birni ya fi inganci. Sai aka ce musu, to idan aka ba ku kuɗi yanzu, ana ba ku albashi, a ce ku dawo da yaran nan, za ku dawo da su? Suka ce eh.
To kaga magana ta dawo haka.
Kaga magana ta dawo. So wannan wani wuri ne wanda na san za a kawo addini, malamai za su yi magana a kan shi, mutane za su ce ku ce a kan shi.
To amma kuma gaskiya
To amma ba inda aka ci gaba ta yin kawai ƙara yawan al'umma. China suka ci gaba, Indiya da suka ci gaba, ba wai ƙarin al'umma bane, al'ummar da aka ƙara yawa an shirya da ita ne.
Kuma an ce China ba mutane ne musulmai, ai akwai ƙasashen musulmai da mun san haka ne, kuma sun samu wannan ci gaba.
Yes, kuma ita Yawa, so kuma in abu yayi yawa, kamar yadda Bahaushe ya ce, dambu yayi yawa baya jin mai.
saboda sun bi wannan ka'idoji.
So Yawa, sai to kaga kamata a ce mun ya ƙara yawa, sai a ƙara dambun.
Duk ko Bahaushen ya yarda da wannan.
At least yana ji.
Sai mu ci dambun da yawa da man.
So wani abun guda biyar, dukkan su guda biyar ɗin sun kasance a lokaci ɗaya, sannan za a fara wannan tafiyar shekara 50. Wannan tafiyar sai an yi su sannan za a fara, a ce rana ta farko kenan.
A shekaru 50 ɗin nan da muka koma.
Eh, sannan sai a fara shekara 50 su lokacin ne Najeriya ta ci gaba. Ban sani ba ni da kai ko kila muna muna raye.
Ba dole ba.
To wani shugaban ƙasa ne zai hau yayi wannan abun?
Sai dai a gina tsari.
Idan ya hau, za su zai iya barin shi ma yayi wannan abun?
Bai yiwu.
Wani shugaban ƙasa ne zai hau a ce zai rage albashin sanatoci da reps da ministoci? Kawai da ka zo minista yau, an saya wa abin nan motoci, an baka albashi, ka zama SA, ka zama reps.
Shikenan. Wane ne wane ne?
You understand? So So kaga idan
Sanata a America yana ɗaukar 170,000, kai kana ɗaukar miliyoyi a nan, amma ma'aikacin federal gama a can level 2 yana ɗaukar dubu
To in ka ce za ka canza, ka je civil servants kawai, ka ga irin fantamawa da suke yi, ka ce za ka zo ka tsaida shi. To wani shugaban, so ko zaɓe ko waye zai zama shugaban ƙasa, in dai ba zai canza wani abubuwan ya kawo wani abubuwan guda biyar ba, to Najeriya tana inda take, shi ma ba zai iya ba. So kuma dole sai mutane sun tsaya sun ce zo da su ga abin da suke so. So sai an kafa wani movement mai wannan aƙida guda biyar wanda su za su tsaya su jajirce su ce mu 'yan aƙida kaza ne.
da zai tafi,
Mutane su zo su haɗa in numbers, su zo su ci ƙarfin 'yan siyasa. Kamar yadda na ce ma, power illusion, duk da ke tunanin iko yake, a nan yake.
A nan yake.
In ka tunanin mu ne mun fi ƙarfin 'yan siyasa, to wallahi kun fi ƙarfin su. Ba yawan 'yan sandan da za su iya kashe 'yan Najeriya.
Gaskiya ne.
Ba yawan jama'an tsaron da za su iya kashe 'yan zanga-zangan da suka fito suna gwada ra'ayin cewa ga aƙidar da muke kanta, kuma ita muke so a kafa.
Suka ce ba mu yarda da a zalunce mu ba. Babu.
Ai ko da akwai, idan suka ga yawan mutanen da amincewa jajirce mutane, za su gudu ne.
Tarihi ya zo da yawa an yi a wasu ƙasashen.
To in har jami'an tsaro suka tabbatar da gaske kuke yi,
Kuma su ma sun san suna cikin wahalar ai.
za su juya suna kare ku ne. Su kaga iko wallahi ba hannun shugabanni yake ba.
Yana wurin mutane. Yana hannun mutane.
Ya hannun mutane. Mu ne muka yi ƙasa abu, muka yi ragwanci saboda mutanen muna tsoro ko ragwanci ya mana ya ba za mu iya yin wannan movement ba.
Kuma kowa yana son in an yi gyaran shi sai ya mora, ba tunanin 'ya'yansa da Maganan farko.
So kaga magana can farko kenan. Kaga magana kowa kan shi yake yi.
Manufa. Kan shi ya sani.
So idan har 'yan Najeriya suna da wannan tunanin cewa cin nasara da shine idan ni kaɗai na tashi kowa ya faɗi. Ya za a yi ni in tashi kowa ya faɗi?
Ba tare da mutane. Maimakon ya za a yi duk mu tashi.
Eh, akwai wanda ya ce inda shi zai faɗi, to gwanda kowa ya faɗi.
Wato dai a mutu halima.
Kaga matsala kenan.
Ba ka suna karin magana sai a mutu halima.
Eh, a mutane.
A mutu halima wai a rasa mai sallar gawa.
To kaga lose lose So kaga is bad.
Kaga duk irin wannan tunanin.
Ko kuma ya za a yi in ni ban samu ba, Kowa ya rasa.
kai ma kowa ya rasa.
Ko kuma ya za a yi ni in samu kowa ya rasa.
Ya rasa.
Duk wannan ba da kyau ne.
Ba kyau.
Abubuwa biyu ne. Gwanda a ce ni na faɗi, amma ta dalilin faɗuwa na
wasu sun tashi.
Su wannan yaƙini shi ne zai kawo ci gaba.
Da yawa duniya ya zo da irin wannan.
Wallahi ba canza shugaban ƙasa ba.
Mutum ɗaya ya faɗi amma duk duniyar ta ɗauka sai an canza.
To yanzu jiya mun je taron tuna wani. Saboda me? Saboda sai shi kashe shi ma aka yi a ƙasar su. Amma shi ne sillar kafa ƙasar Ireland.
Amma har yanzu tana shi ake saboda faɗuwar shi ƙasa ta tashi.
Ta tashi.
So mu ba ma so mu faɗi don wasu su tashi, ko kuma abu yana da kyau kan ni in faɗi wasu su tashi, ko kuma ni in tashi kowa ya tashi, Ko mu gudu tare mu tsira tare.
Kowa ya tashi. Da akwai.
So dole ne idan za mu yi abu sai mun yi tunanin consequences, ko makomar wannan abin da muke yi. Sannan duk lokacin da muka ɗauki ɗawainiya canzawa, to za mu iya. Amma muka ce ba za mu iya ba, to ko ba za mu iya ba. So wannan abubuwan shi sa na ce ma Arewa tana da nauyi, ba za ta iya barin Najeriya ta ci gaba saboda matsalolin Arewa.
Har sai mun gyara.
Insecurity da ake kashe kuɗin da ake na insecurity, wanda da yanzu an sa infrastructure, duk Arewa ne ake kashewa. Illiteracy da muke magana da shi, Bara da ake yi, talaucin da muke magana, duka a Arewa ne.
Da Arewa.
So bayan da Najeriya ta ci gaba ba tare da Arewa.
Dole sai mun gyara.
So mun blaming kanmu.
Sannan mu ɗau laifin, sannan kuma mu ɗau gyara.
Yi mu ɗauki gyara. In muka ce wai ai mu ba mu ba ne ba, akwai wanda yanzu su a Arewa suke, amma su suke su ba su ma su a ce yan Arewa ne. Tunda a wancan rubutun da speech da na yi a Kano, mutane suna ce a in cire jihar su, in cire jihar su, mu da mu. Yes. So kaga ba haɗin kai.
Babu.
Ba yanzu jihohinmu na Arewa babu wani ajanda da ke kawo su. A yanzu kamata a ce gwamnonin Arewa su zo su haɗu, ko da North West da North East, su haɗa wani asusu na yin jirgin hanyar jirgin ƙasa wanda ya tafi daga Sokoto Ya tafi Maiduguri, ko kuma ya tafi ya kuma ya kai ka birnin tarayya.
Ba sai an jira gwamnatin ta yi ba, dole. Tarayya. Su jajjona tare.
A jajjona.
Aiki.
Yanzu in Sokoto zai tafi Maiduguri, dan Maiduguri zai iya zuwa Sokoto, zai iya zuwa Kano, zai iya zuwa Kaduna, kuma a tafi to common project.
An taimaki juna da kai. An taimaki Arewar.
Kuma ko da fighting insecurity ne, kana so ka yaƙi rashin tsaro, sai ka samu haɗin kai tsakanin jihohin nan.
Waya
So ya kamata ji gwamnoni da al'umma baki ɗaya mu zo mu haɗu mu ga me za mu iya yi ma Arewa. Kada mu ce Arewa dole sai gwamnoni, kamar yadda na faɗa. Mu fitar da wani asusu na ci gaban jihohinmu, na ci gaban Arewa, mu kawo cin nasara ga ƙasa.
Ta kowane
Amma wallahi canza shugaba ba zai taɓa kawo mana canza wato yanayin da muke ciki ba.
Ba shine mafita ba.
Ko so na za mu canza.
Sai ɗabi'a ta canza dole ne. Na gode sosai da ka samu damar buɗa mana duk abubuwan da da kila suka ɗan shige wasu duhu, wanda kuma na tabbatar da yawa za su daɗa ganewa, wanda kamar yadda na faɗa ne, wannan hirar da muka yi ta farko, ina ga wanda zai kalli wannan ya kamata ya fara koma ya kalli wancan, sai ya dawo ya dasa.
Wancan part Wannan kaman kana kallon fim ne yayi.
Wannan ita ce kaso kashi na Kamar fim. Wannan ita ce kashi na Yawwa, ba za ka Yawwa, to wannan ita ce part 1, part 2 da muka yi.
In baka kalli season 1 ba, za ka gane season 2 ba. Part 2,
Saboda haka kuma da fatan duk abin da muka ji.
Sai maybe kusa link din a ƙasan wannan bidiyon.
Eh, za mu saka saboda wanda bai gani ba ya san cewa ga wanda zai ci gaba
Sai a ce a wannan link din zai kalli farko, sai ya dawo ya kalla.
zai kalla. Za mu sa a thumbnail ɗinmu insha Allah. Mun gode sosai, Professor Ahmed, sannan kuma muna maka fatan alkhairi. Sannan kamar yadda muka sani ko suka sani su kansu, kai kanka ka sani, nan gidanka ne. Duk sanda ake da abin da za a wayar da kan mutane, muna maraba da kai.
Ina cikin shiri.
Na gode sosai.
Na gode.
Assalamu alaikum.
Na gode.
Madalla. Masu kallo da sauraron shirin Mabuɗi, muna godiya sosai da jimirar kallo da sauraro. Kamar da muka ce, a koma a kalli ta farkon, a zo kuma a kalli wannan kashi ta biyu ko na biyu. Saboda haka kar a manta a yi subscribing, a tura wa 'yan uwa da abokan arziki, duk waɗanda suke 'yan Arewa da waɗanda suke neman ci gaban Najeriya. To wannan hirar ba 'yan Arewa kawai ta shafa ba, duk wani wanda zai iya fahimtar Hausa, to ku tura musu saboda me ta je inda ya kamata ta je. Sannan kuma akwai ƙawayen talabijin ɗinmu irin su Liberty TV, Muhassi TV da kuma Tozali TV, duka za a iya kallon shirin Mabuɗi a wurin. Sai mun haɗa wani makon. Assalamu alaikum, sunana Usman Kabara.